Doya ɗaya ce daga cikin nau'o'in abincin da ake alfahari da su. Al'umma kan sarrafa doya ta hanyoyi daban-daban, musamman ma a lokutan karin kumallo. Garin Maiduguri shi ne birni mafi girma a yankin arewa maso gabashin Najeriya, kuma shi ne garin da ya kasance zakaran gwajin dafi wajen iya sarrafa abinci. Kuma an yi amannar cewa Maiduguri shi ne birni mafi girma wanda ya yi ƙaurin suna wajen iya sarrafa abinci iri daban-daban. Kasuwar doyar garin waje ne da ya yi fice wajen jigilar doya zuwa wasu jihohi, har ma da wasu ƙasashe da ke nahiyar Afirka. Sai dai a yanzu cin doya yana neman ya gagari talaka saboda tsananin tsadarta. Ko me yasa cin doya yake so ya fi ƙarfin talaka? Alhaji Muhammad Helma shi ne shugaban ƙungiyar masu sai da doya a jihar Borno.
Shi kamar doya wannan ma, musamman ma ba a noma shi a nan Borno. A North East ɗin nan ma, Borno, Yobe, Gombe, Bauchi ba a noma, sai Taraba da Adamawa. To, abubuwan da yake kawo hawan farashi, ɗaya daga cikinsa transporting ne da legislative na expenses na revenue. Misali, in ka sayi doya ƙwarya ɗaya ₦100,000, to abin da zaka zo ka ɗora mata kafin ta zo na gun sai ya kai 30,000 har zuwa 35. To, ba inda za a ɗora wannan kuɗin sai akan wannan kayan. To, dole kuwa doyan da ka saya 100,000, in ka ƙara 30,000, kaga ya ƙara mata farashi, ta zama 130,000 tukunna ka zo kai ka nemi naka. Amma roƙon da muke a gun mai girma gwamna, irin taimakon da yake da tallafi na 'yan kasuwa da ake yi, mu ma a kasuwar mu nan muna neman a tallafa mana.
A cewar sakataren ƙungiyar masu sai da doya, tashin farashin kayayyaki da ake fama da shi ne ya shafi sana'ar tasu.
Na farko, yanayin tsadar rayuwa, na biyu kuma farashin motoci da suke kawo kaya zuwa nan garin.
Tsadar kayan abinci da ake fama da ita a daidai wannan lokaci har ta kai ga sa jama'a kan ci wani abinci wanda ba cimarsu ba, irin su geron Sunday, wato garin kwaki. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga kasuwar doya da ke birnin Maiduguri.